Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mai da Ribe, mamallakin fadar zinare a Najeriya wanda ke saukar manyan baƙin duniya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Mai da Ribe yana cikin manyan attajiran Najeriya da suka mori dukiyarsu. Mai da Ribe ya gina fadar zinare a Maiduguri wadda ta ɗauki ma'aikata shekaru 10 suna aikin ta kafin su gama. Daga cikin manyan shugabannin duniya da suka ziyarci fadar Mai da Ribe akwai tsohon shugaban ƙasar Amurka George Bush da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo. Babu shakka marigayi Mai da Ribe na ɗaya daga cikin manyan hamshakan attajirai a Najeriya a ƙarni na 20. Ya gina gidansa da sirkin kumfar zinari, sannan ya mallaki jirgin sama nasa na kansa. Kamar yadda jaridar North East ta wallafa, irin waɗanda suka mallaki jirgin saman a duniya su mutum 12 ne kacal. Ginin gidansa mai suna da Ribe ya ɗauki hankalin jama'a a duniya. Babu shakka gidan ya baiwa ƙusoshi a duniya masauki, kamar su Yarima Charles na Birtaniya da matarsa Gimbiya Diana. Waɗanda suka taɓa shiga fadarsa sun haɗa da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo, Sarki Juan Carlos na ƙasar Spain da kuma tsohon shugaban ƙasar Amurka George Bush. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.